Ka shiga?
Wane mutum?
A'a, sai bi Umar ne zai kauce ka shiga?
Wane mutum?
Sai da Usman ne zai kauce ka shiga?
Soyayya kake ji ba.
A kana maganar Aliyu ne zai tashi ya matsa ka zo ka shiga ka kama manzon Allah?
Mu muka bar shi ma wallahi.
Ina su Khalid, sahabbai 120,000 da 4,000 suna da'irar suna zaune, wayanda suka yi yaƙi da manzon Allah suna da'irar suna zaune, Ali Badar suna nan, akwai su Khalid bin Walid suna zaune, wayanda ne in aka ce Annabi Muhammadu manta kansu suke, abinci ba su ke zama a wajen yaƙi, ba sa ci ba sa gani, inda wuta ta wuta nan suke shiga saboda Annabi Muhammadu. Wai me kai ya ka ce ana iyo za mu kare manzon Allah, wayancan me suka yi? To reni ne wannan wallahi. Wai za a kare manzon Allah, wace kariya kake da ita wanda za ka iya kare Annabi Muhammadu? Me kake da shi wanda za ka iya kare Annabi Muhammadu? To ko Allah da ya aiko Annabi Muhammadu, sahabban da suke tare da shi me ya faɗa ne a kansu? Mu kuke karatu, mu masu yabo ne, amma ne da za a yi yaƙi ne Allah ya ce da Annabi Muhammadu yaƙin ba na su bane ba, kai kadai ne namiji. A'a, wayannan da duk za su bi ka gaba ɗaya, za su bi ka ne kawai a kwadaitar da su saboda samun falalar Ubangiji su zo su bi bayan ka, amma kai kadai aka kallafawa. Annabi Muhammadu wadatacce ne, ya wadata, ya wadata. Babu wani ɗan katuwa ne sai fito ce wai zai kare manzan Allah. To ka kare manzan Allah, an gaya ma yana da tawaya ne? Yana da tawaya ne? Gajiyawa yayi sai da mazajen suka cinye duniya, sannan kai da aka zo aka haife ka yau an gama aikin gaba ɗaya, komai ya ƙare, wai sannan da aka ce za a kare Annabi Muhammadu, to ta yaya? Me za ka kare manzan Allah? An cinye duniyar gaba ɗaya, an gama maganar ma, komai ya ƙare. Kafiri ne aka samu yake kirdado, yake lissafin mutanen kirki ko ya ce babu wanda yake mutumin kirki sama da wani mutum da aka taɓa yi a Madina, a Makka ya koma Madina, ya ce sunansa Muhammadu. Kafiri ne ba, ya ce babu adali irinsa wanda aka taɓa yi. To kafiri ne bai imani ba, yau shi yake faɗar martaban manzo Allah. A wai sai kai ga ka a cikin musulmai yan uwanka, wai ƙoƙari kake dole sai ka kafirta wasu, dole so kake sai ka haddasa masifa da bala'i.
Ƙarya yake.
Musulmi ya ji cewar shi ba ɗan uwan wannan bane ba. Wannan ba soyayyar Annabi bane ba. In kana son Annabi Muhammadu za ka yi ba Annabi Muhammadu kai tsaye, ka yi ba Annabi Muhammadu saboda ya kai a yabe shi.
Ba wai.
Ya kai a yabe shi.
Bai yabo ya iya masa kai tsaye.
Amma ne wallahi tallahi, kamar yadda malam ya faɗa ko, duk wanda ya bari aka raba shi da Shehu Ibrahim a wannan zamanin, an raba shi da Allah da manzan Allah a ɗaha. Saboda me?
Ba wai
Ba hayaniya bane ba. Me kake da shi? Wa kake da shi irin Shehu Ibrahim wanda zai sada ka da Allah yanzu? A'a, ko kuma irin su da suke cewa a saki kowa a kama manzan Allah.
Me suke da shi?
Sai ga neman na kokon yara ake, ba a wadata ba, neman na abinci ake. Yau wanda yake cewa a saki kowa a kama manzan Allah, shi ne za mu gan shi yana bara a gidan wani a ƙasar unguwan nan.
Ba wai.
Ko ba haka bane ba? Kullum yana gindinsa, kullum yana gindinsa. Maganar gaskiya ne, ka ce a saki kowa a kama manzan Allah, amma kai kuma me kana bibiyan wasu masu kuɗi saboda me su watsa ma ka ɗiba. Annabi Muhammadu wadatacce ne. In ka tsaya wa hadarar Annabi Muhammadu, na rantse da zatin Allah, ko ba ka komai, ko ba ka komai, sai komai ya zama bawanka.
Wallahi ba wai mai yabo.
Da kake tunani ko wallahi shi zai dinga bibiyar ka. Dukiya kake magana, wallahi bin ka za ta rinka yi. Ana so a baka kana guduwa. Menene duniyar? Mata kake magana, sai ka rinka ihu sun dame ka. Amma saboda hauka da shirme, wai ka ce su ko ka kama manzala, kai kuma ka je ka riƙe wani, kana tunanin cewa sai ka ji ana Madina, Allah kai mu Madina, Allah kai ku Madina.
Hau jirgi ba.
Saki zance.
Ka so a nuna ma yadda ake zuwa Madina. A ce Madina. A ci Madina. Menene muradi a zuwa Madina?
Mun gode lemo.
Dan Allah ku tsaya. Ba hayaniya ba wallahi. Me ake muradi a zuwa Madina? A ziyarci Annabi Muhammad ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah ku ɗan shi. Sai na zo kawai na sa sautin nan. Annabi babban lamari na daban daga na daban. Ina faɗa fa, zuciyata tana ƙaddarto min gani ga Annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Manzon Allah ba wasa ba ne ba.
Ba wai.
Cewa in dai ka ambace shi, shi kuma ɗan halaka ne, zai amsa ma kira. Kana yi, in ka ji ka rabu da Annabi Muhammadu, wallahi ka rabu da shi.
Ka rabu da shi har abada.
Sai ka je Madina za ka samu mazala.
A can suka san shi.
Sannan zuciyarka za ta ci wani abu.
A can suka san shi.
Kana zaune a inda kake, kana salatin Annabi Muhammadu. Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kana mai kirari, alfatu lima gulika wal katib lima sabaga Nasir laki bilaki wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari.
Ba wai.
Shi za ka yi numfashin ka zai ɗauke wallahi, sai dai in ƙarya kake yi wallahi, amma in gaske kake ko A tafi, a tafi, a tafi, a tafi.
Dan ba shi hanya.
A mafarki kake ganin manzon Allah ko, wallahi tallahi sai ka gan shi ya kasatar kai da shi. Ba alfahari muke ba. Duk wanda Annabi Muhammad ya mai abin da ya mana, ya fito ya faɗa. Wallahi tallahi, cewa suke yan faira ne mu, ya bar shi muka iya. Amma duk wanda Annabi Muhammad ya mai abin da ya mana, ya fito ya faɗa.
Kowai.
Ban taɓa ci ba tun da Allah ya ƙagi duniya, ba don wani abu ba, wallahi na makara kawai na ji daɗin abin ne.
Shi ne magana. Dole ne.
Manzan Allah yana baituka da bakinsa, ya Ahmadu, ya Muhammadu, manzan Allah. In an yi naka ka zo ka gaya mana, mu muke da manzan Allah. Manzan Allah namu ne, manzan Allah namu ne. A ci gaba da tafiya.
Shi ne.
Ai ta faira.
Eh.
Shi ne gaskiyar tafiya a raji. In ka ba hayaniya, dan hayaniya za ka zama.
Wallahi a yanzu da.
Ba zage-zage ba ne, ba ihu ba ne, ba zagin bayan Allah ba ne, san Annabi. Ku yi mana abuwa, wallahi ban zaci aikin zai zama haka.
Ai gwara ma da
A ci gaba da tafiya. Alhamdulillah, masha Allah.
La ilaha illallah.